Makarantar Riyadul Qur'an da ke Katsina ta kai ziyara gidan Sarkin Katsina da gidan marayu. A ranar Alhamis 21 ga watan 7 shekarar 2022, makarantar Riyadul Qur'an da ke cikin birnin Katsina ta kai ziyara gidan sarkin, wato masarautar Katsina, domin duba abubuwan tarihi da suka shafi masarautar. Daga bisani kuma tawagar makarantar ta Riyadul Qur'an ta wuce gidan marayu domin kai musu ziyara da ba su taimakon abinci kamar yadda suka saba. Da yake magantawa yayin ziyarar, shugaban makarantar Suleiman Yakubu Musa ya bayyana cewa sun shirya wannan ziyara ne domin nuna wa ɗaliban abubuwan da suke koya musu.
Cikinku ya ji tsoro a matsayin shi na uba ko uwa, inda za a ce ya mutu ya bar 'yan ƙananan yara, wani hali za su shiga, wace damuwa za su shiga, wa zai kula da su, yaya karatunsu zai kasance, ya abincinsu zai kasance, ya wurin kwanansu zai kasance. Kowa cikin ku nan in ya zama uba zai ji tsoron wannan, a ce yau gaya ya kwanta ya mutu ya bai ƴaƴayen shi ƴan ƙanana, ko ba haka ba ne? To don haka ne tunda kana tsoron haka ta faru gare ka, to kai Allah ya ce ka ji tsoron Allah, falyattaqullaha, su ji tsoron Allah, wala yaqulu qawlan sadida, su faɗi magana magana daidaitacciya akan al'amarin maraya. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana wa kafilul yatimi ka hataini, ni da mai ɗaukan nauyin maraya, cin shi da shan shi da karatun shi da rayuwar shi kamar haka ne. Annabi ya nuna 'yan yatsun shi guda biyu, alwusta da sababa. Kun gane ko? Wato tsakanin shi da manzon Allah ba wato tazarar ba ta da yawa a wurin aikin da ya aikata na jin tausayin maraya.
Ya ƙara da cewa sun kai su gidan marayu ne domin su fahimci mahimmancin iyaye, domin su riƙa martaba su, da gidan yari inda ake kai kangararrun yara, filin jirgin sama domin ganin yadda jirgi ke tashi da sabka. Shi ma da yake tofa albarkacin bakinsa yayin da suka kai ziyara gidan marayun, shugaban gidan marayun Alhaji Abdullahi Bala Dan Musa ya ce sun ji daɗi sosai akan wannan ziyara da ɗaliban suka kawo musu, saboda irin haka ne ke sanyawa yara su tashi da tausayi da kuma mutunta iyayensu. Daga ƙarshe ya yi godiya da ziyarar da hukumar makarantar ta kawo musu. Malamai da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu domin nuna mahimmancin kulawa da maraya. Ƙarshen labaran kenan. Ibrahim Kabir Jani, Mobile Media Crew.